Me yasa jirgi yake tashi? Wasu daga cikin mutane da na yi posting a cikin account ɗina suna tambaya me yake sa jirgin yana tashi. To a yau zan muku takaitaccen bayani akan me yake sa jirgi ya tashi, me yake sa yana yin kwana. Assalamu alaikum, sunana Alias kamar yadda kuka sani. Wannan shine drone ɗin da muka yi kwanan nan, kuma muka ɗan yi bidiyo ɗin shi muka ɗora kuka gani. Wasu suka yi tambaya, to me yasa jirgin yake tashi? To a ciki dai akwai abubuwa kusan guda uku masu muhimmanci a jikin jirgi. Na farko akwai shi jikin nasa, fiffikensa, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa yake tashi. Na biyu akwai kuma moto ɗin shi, ko kuma wanda ake cewa injinsa da yake tura jirgin gaba. Abu na uku akwai wa'annan abubuwan su ake cewa aileron da kuma elevator, da yake wannan a haɗe suke. To wa'annan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da ya sa jirgin yake tashi. To a taƙaice yadda yake tashi, misali idan zaka tada jirgi zaka yi sai ka fara duba direction na iska, iska ka ina take. Idan iska tana yin gabas, to kai yamma zaka yi. Abin da ake nufi ba bin iska zaka yi da gudu ba, tare iskar zaka yi ka shiga cikinta. Misali idan iska tana yin gabas sai ka yi yamma, kaga kenan ka tare iskar. To shine abin da zai taimaka ma na farko jirgin ka ya lifting da farko. Idan ya shiga cikin iska, iska za ta bi ta cikin fiffiken nan kamar yadda kuke gani. Jirgin zai zama ya shiga cikin ta ya tsaya. Amma tashi sai kuma wannan motar nan shi yake tura jirgin a guje ya shiga cikin iska. Idan ya tura shi da gudu zai shiga ciki yana gudu. Sai wa'annan abubuwa, idan wannan abin ya ɗago sama haka, idan iska jirgi ya shiga cikin iska ya yi normal. Idan iska ta biyo ta cikin nan ta taho nan, wannan abin zai tokare ta bayan ya ɗago sama. Iska kuma za ta yi ƙoƙari ta danna wannan abun ƙasa. Idan ta danna, ta yi ƙoƙarin ta danna shi ƙasa, tunda ba zai dannu ba, wani abu ne ya turo sa. So to sai iskar sai nan idan ta danna shi, sai iska ta danna nan ƙasa gaba ɗaya, ba zai ɗaga ba, ya ta ɗaga bakin jirgin. To daga bakin jirgin ya ɗaga sama haka, kawai zai ci gaba da shiga cikin iska. Idan ya kai satan saman da kake so ya kai, idan ka dawo da shi normal zai haka. Idan ya sauka zai dawo flat kenan, sai ya ci gaba da tafiya straight. Idan kuma ya yi ƙasa abun, idan duka biyun suka yi ƙasa, to iska za ta bi ta ƙasa, tana bi ta ƙasa, sai ta ƙoƙarin danno shi sama, sai to ta danna bakin jirgin ƙasa, sai jirgin ya fara yin ƙasa. Shine a taƙaice yadda yake. Idan zai kwana nan wajen ne zai ɗago sama, wani zai yi ƙasa. Misali idan iska ta zo ta nan wajen, za ta danna nan ƙasa, za ta danna nan ƙasa shi. Idan ta biyo ta nan ɓangaren kuma za ta danna nan sama, to jirgin sai ya juya haka. Vice versa ne shi ma ɗayan ɓangaren nan abin zai riba sai ta juya shi haka. To a taƙaice haka jirgi yake tashi kuma ake control ɗinsa irin wannan kenan. To kuma a taƙaice za ku ga bidiyo na ainihin yadda jirgin na gaske yake aiki yanzu. Da Allah a yi liking, a yi sharing, kuma a je a mana a yi following ɗinmu a.